العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, maza da mata, manya da ƙanana, musamman al'ummanmu na jihar Yobe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, yau rana ce ta Asabar, kusan lissafi yake nunawa 1 ga watan Zilhijja, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ya daidai ga 11 ga watan 7 miladiya ta haifuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam shekara 2021. Kamar yadda kuka sani, a hakika jihar Yobe jiha ce wanda aka san mu da zaman lafiya da kuma lumana da kwanciyar hankali da kuma girmamawa da soyayya da ƙauna da kuma ɗa'a da biyayya. Wannan gaskiya take ne na al'umman jihar Yobe fil azal, tunda muka samu jihar zuwa yau. Wannan musibar da ta same mu na Boko Haram, wannan musiba ce min indillahi, jarrabawa ne, ba mu kaɗai ya sama ba, ya shafi jihohi da dama kuma har da ƙasashe da dama. Amma in ba haka ba, musulmanmu da kuma abokanan zamanmu, kiristocinmu, da ma hatta ma waɗanda ba su da addini a jihar Yobe, ko sana'a ta kawo su ko aiki ya kawo su, wallahi muna zaman lafiya da fahimtar juna a dukkan harkokinmu. A dangane da haka, tun jiya Asabar muke samun koke-koke da wayoyi da kuma saƙo na WhatsApp da kuma saƙo na text da waɗansu kuma mubasharatan live sun same ni a matsayina ɗaya daga cikin almajiran jihar Yobe, wanda kuma akwai hakki na addini ya rataya a kaina a matsayina na mai baiwa gwamnatin jihar Yobe shawara akan harkokin addini, wanda yanzu nan da nake maganan nan waya na sa shi a flight mode tukuna na samu daman wannan jawabi, saboda koke-koke da ƙorafe da nake samu na jama'a ta kai inda ta kai. Ba akan komai ba ne, akan ɗaya daga cikin ɗan uwanmu kuma ƙaninmu kuma almajiri daga cikin almajirai na jihar Yobe, wato shine Dr. Sharif Almuhajir, wanda kowa ya san shi gwargwadon hali kuma yana da mukamai a gwamnatin jihar Yobe. Ɗaya kenan. Na biyu, kowa gwargwadon hali, duk mutumin da yana bin Facebook ko Twitter ko Facebook ko WhatsApp da kuma sauran ƙofofin watsa labarai na cikin gida da waje, ya san irin abin da ya faru a jihar Kano game da tsangaya ko zawaye na Sheikh Abdul Jabbar tsakaninsa da gwamnatin jihar Kano, wanda abu ya kai ya kawo, ba don Allah ya taimaka ba, gari kamar Kano abin da zai faru Allah ne kawai ya sani. Amma Allah maɗauki sarki a cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya taimaki al'ummanmu na jihar Kano, an samu dattijo kuma wanda ya san jiya kuma yana cikin yau, ya san addini, mai girma gwamnan jihar Kano. Allah ya taimake shi da goyon bayan malaman jihar Kano, dukkan ƙungiyoyin addini ba ɗaya wanda ba su goyi bayan gwamnatin jihar Kano ba, aka shawo kan wannan al'amari. Kuma wanda jiya an zauna an yi muƙabala tsakanin shi Sheikh Abdul Jabbar da kuma malaman da aka zaɓo su gabatar da wannan muƙabala, kuma an gabatar da muƙabala. Alkalin wannan zama, profesan da gwamnatin jihar Kano ta wakilta ta, ya saurari wannan, kwamishina na harkokin addini ya saurari wannan, wakilin police commissioner na Kano State Command yana gurin, kuma director na SS da wakilansu duka sun halarci wancan zama na Kano.
Wanda wannan aba ce abin takaici ne, wanda shi Sheikh Abdul Jafar ake tuhumansa da shi ko ake zarginsa da shi, wanda kuma yau an waye gari shi Dr. Sharif Almuhajir ya fito a fayil nashi ko kuma a ainihin wato Facebook nashi tun daga jiya ya yi posting ɗin maganganu, hadda hotonsa da hoton Sheikh Abdul Jafar, da kuma hadda wasu bidiyo da quoting na wani malami da sauransu. To mu tun daga jiya har zuwa yau ba mu samu bacci fi sabilillahi ba. Dangane da haka muke so mu gaya wa al'umman jihar Yobe abin da shi Dr. Sharif Almuhajir ya yi posting ɗin a Facebook nashi, wanda kun karanta audio da bidiyo da hoto da ya faɗan nan gaba ɗaya. Wannan ba ra'ayin gwamnatin jihar Yobe ba ne, ba ra'ayin mai girma gwamnan jihar Yobe ba ne. Gwamnatin jihar Yobe bai san da wannan magana ba, kuma bai da ruwa bai da tsaki akan wannan ra'ayi, kuma baya goyon bayan wannan abin da Dr. Sharif Almuhajir ya faɗi. Wannan ra'ayinsa ne, a ƙashin kansa ne shi ya faɗe shi. Wannan shine matsayin gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin jagorancin Excellency Honorable Mai Mala Buni. Kowa ya san mai girma gwamna mutum ne mai son addini da kuma karɓan addini da karɓan shawara da son zaman lafiya da zaman lumana. Saboda haka muna kira ga shehunan addinin Musulunci na jihar Yobe da almajiran addinin Musulunci da kuma sauran al'umma musulmi maza da mata, don Allah, don girman Allah, a yi haƙuri, a kwantar da hankali. Ba a san mu da fitina ba, ba a san mu da komi ba. A yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan shine matsayin gwamnatin jihar Yobe akan dangane da abin da Dr. Sharif Almuhajir ya faɗa a cikin Facebook nashi. Duk an turo mana audio da bidiyo, duk an turo mana. Wannan ra'ayinsa ne na ƙashin kansa. To amma gwamnatin jihar Yobe ba ta yi ƙasa a gwiwa ba tun daga jiya har yanzu maganan nan da muke yi. Ya tana bincike, ta fara ɗaukan duk matakan da ya kamata ya ɗauka. Insha Allahu Rabbi kuma za a tabbatar da wannan al'amari, kuma za a zauna lafiya kamar yadda aka san mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Jami'an tsaro da wannan haƙƙi ya rataya a kansu, stakeholder da malamai da sarakuna da gwamnatin jihar Yobe da wannan haƙƙi ya rataya a kansu ba su yi shiru ba. Muna nan insha Allahu, amma wannan saƙo ne muke so matasanmu da masu kishin addininmu da masu son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkan musulmi ba wanda baya ƙaunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Domin shine jagoranmu, shine annabinmu, shine manzonmu, shine kuma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe shi a dukkan halittu, ya tura shi bayan ƙasa bil haqqi, da gaskiya, da littafi Alkur'ani mai girma, mu'jizatan lahu, da kuma addinin Islama. Matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi duk inda mutum zai yi tunani. Ba inda Allah ya ambaci sunansa ko umarninsa bai ambaci sunan Annabi manzanmu sallallahu alaihi wasallam ba, ko a aiki ko a siffa ko kuma sunansa ƙarara. Saboda hakan nan taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba alheri ba ne ga dukkan duniyar musulmai, ba ma maganan Afirka ta Yamma ba, ba maganan jihar Yobe ba, ba maganan duniya ba. Wallahi duniya ba ta zauna lafiya ba. Shi yasa Allah ya taimaki dattijon nan, gwamnatin jihar Kano, Allah ya taimake ta, ya shawo kan wannan abu da yardan Allah. Saboda haka mu kuma ba za a kunna mana wannan wuta a wannan lafiyayyar jihar namu, amintaccen jihar namu, jiha mai da'a, jiha mai biyayya, jihar mu ta Yobe, ba za a kunno mana wannan wuta ba. Jama'a, ku yi haƙuri, don Allah a yi haƙuri, don Allah a kai zuciya nesa. Insha Allahu gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin jagorancin Excellency Honorable Mai Mala Buni ta ɗauki matakan da ya kamata ta ɗauka. Insha Allahu komai zai tafi daidai, kuma za a bi kadu da martaba da daraja na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل وسلم على عبدك ونبيك ورسولك محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana a jihar mu ta Yobe da makwabtan jihohin mu gabaki ɗaya da ƙasar mu Najeriya. Ya Allah, ka ƙara daraja da ɗaukaka da aminci ga annabinka manzonka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.